Sauraron mu da masu kallon mu a wannan lokaci, ina muna sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makasudin wannan haɗuwa a wannan lokaci a wannan cibiya mai albarka ta Darul Huda da ke a gabashin wannan gari namu mai albarka na Bungudu, wasu muhimman bayanai ne na ga ya kamata ku gabatar da su ba da ɓata lokaci ba, la'akari da abin da ya faru jiya a wurin maulidi da aka yi a garin Dawanau, wata ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomin Kano, wanda a wurin wannan maulidi ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, cikin ƙoƙarin shi na rusa da'awar tauhidi, ya yi iyayensa na karkatar da hankulan al'umma da kuma ɓata nassosan shari'a waɗanda suke kira zuwa ga tauhidi a dunƙule, da kuma ƙoƙarin nuna cewa malaman tauhidi su ne waɗanda suke raba kan musulmi, su ne suke kafirta musulmi, su ne waɗanda suke ba su da wani abu wanda ya wuce su yi ta jefe-jefen kafirci tsakaninsu da juna. Wanda wannan ba baƙon abu ba ne wurin wannan bawan Allah. Sannan kuma abin da yake mafi zama abin takaici shine kasancewar shi matashi a wannan zamani, kuma ya samu wani wato yanayi, ko kuma in ce ya samu wani matsayi wanda waɗanda ba su san ma'aunin auna cancantar magana a cikin shari'a ba suna ɗaukar shi matsayin wani marji'i, wani masdari da ake iya fahimta addini ta hanyar shi. Wato kasancewar shi profesa ne a fannin Larabci, ba tare da dubi zuwa ga aƙidarsa ba, kawai jin cewa profesa ne kuma a cikin harshen Larabci, wanda wurin da yawa daga cikin gama garin mutane suna ɗaukar sanin Larabci kamar sanin addini, wanda ba haka ba ne. To amma dai wannan damar tasa yana ruɗa al'umma da yawa, musamman waɗanda ba su kusanci malaman sunna suka san addini ta hanyar su ba. Don nasiha zuwa ga al'umma, musamman irin waɗannan al'umma ɗin, da kuma yankan hanzari daga duk wani mai jin cewa wannan mutum ne wanda yake yana magana a ilmance, bisa hujja, bisa neman haɗin kan musulmi, bisa neman kada al'ummar musulmi ta tarwatse, ta yi ƙoƙari ta zama abu guda, wanda wannan propaganda yana yin ta ne da manufa ta ya kasance cewa wato an yi mudahana, an ban magana akan aƙidunsu waɗanda ba aƙidun musulunci ba. Wanda ƙarƙashin wannan ne wasu daga cikin sa'ashi masu jinginuwa zuwa ga sunna za ka ga suna jiɓanta shi, suna runguma shi, suna tarayya da shi, ana hulɗoɗi, ana abubuwa, ana nuni akan cewa waɗanda ba su bisa ga irin wannan to mutane ne masu son rabuwar kan musulmi, mutane ne masu zafin kai, mutane ne masu fitina da makamantan irin waɗannan bayanai na zalunci da ƙarya da ƙaharu da ake yi zuwa ga Ahlus sunna na gaskiya. Bisa wannan al'amarin da ya faru a jiya wurin wannan maulidi wanda aka yi a garin Dawanau, ya yi halin nasa na maimaita irin waɗannan ababe, wanda a wurin wannan maulidi wanda ya ɗauki mintuna 50 da sakan 1 tahowarsa wurin zuwa kammala bayanansa. To a cikin waɗannan lokutan, ko in ce a wannan lokacin, ya yi iyayi nai na tallata mummuna aƙida shi da cin mutuncin malaman sunna da cin mutuncin malaman tauhidi, duk da cewa ya yi amfani da wasu dubarbaru waɗanda ba kowa ke gano su ba, musamman daga cikin gama garin al'ummar musulmi. Wato tsarin da ya biyo Na ƙoƙarin nuni akan cewa duk wani mutum ko duk wata firƙa daga cikin firak da ake da su, manufarsu shine biɗar gaskiya da riƙo da gaskiya, ko da ko sun yi abin da ba gaskiya ɗin ba. Wato wani usulubi dai irin usulubin yaudara da zalunci na ƙoƙarin nuni akan cewa kowa ma mujtahidi ne kuma yana iya yin daidai, yana iya kuskure. Don haka a cikin wannan yanayi bai kamata wani ya za abin zargi saɓanin wani ba. Kaga ta wannan fuska sai ya kasance cewa batun a ce suna bisa ga wata aƙida da ba ta daidai ba bai taso ba. Da haka duk sai a taru a zan abu guda, wanda wannan ba musulunci ba ne. Kuma babu ko shakka, duk da wasu kalamai musamman waɗanda ba su san illar waɗannan mutanen ba za su iya ganin cewa waɗannan kalaman sun yi daidai ko sun yi daɗi, to mu sani gaskiyan magana shine cewa waɗannan kalamai kalamai ne na zalunci a cikin addinin musulunci, babu adalci cikinsu, kalamai ne na cutar da addinin musulunci. A cikin bayanansa ya ce addinin musulunci abubuwa ne guda uku. Abubuwa ne guda uku. A mintinsa na 12 da sakan 30 a cikin jawabansa ya fara wannan magana, yake cewa addinin musulunci abubuwa ne guda uku. To sai ya fara lissafa su. To amma wurin lissafawar yana ambata guda, to sai ya toge nan, bai ƙara na biyu bai ƙara na uku ba. Wanda cikin wannan togewar akwai wata manufa wadda ta bayyana, wadda take a fili. Domin a ƙa'idar zance in zaka, musamman shi da yake academician ne, idan zaka bayani akan ababe waɗanda ka faɗi adadinsu, to ka fitar da su, sai ka ce akwai kaza da kaza da kaza. To sai ka fara bayani akan na farko zuwa na biyu. Don haka bakin inda ka tsaya, ko da ba ka kammala ba, shi mai saurari ya san inda za ka, don haka ya san inda ka tsaya, ya san inda za ka tashi. Da haka yanzu mu ba mu sani ba wurin shi a matakin farko dai da ya fara zancen shi, shin yana nufin dami dami ne ne suka haɗu suka samar da musulunci? To amma dai sai ya fara da batun tauhidi. Da haka ko da ya biyo da wani abu can ƙarshe, nan wurin akwai feluwa cikin bayanai nai. Kana cewa addinin musulunci ya ƙunshi abubuwa guda uku, to sai ka ambata su. Don haka da nan ko da na an ka tashi kai shi kenan, ba ka barin mutane cikin wani duhu, ba za ka basu cikin wani lalabe-lalaben to menene da menene ba. Da haka sai ce na farko tauhidi, yana ambata tauhidi kuma sai ya riƙe. Sai ya riƙe. Yake cewa bayan ya yi minti 2 da fara zancensa, domin ya fara a minti na 12, wannan gaɓar zancen yana kaiwa minti na 14, sai yake cewa ilimin tauhidi wanda daga shi ne ilimin kalam ya fito. Kaji wani zalunci. Ilmul kalam wai ya samo asali ne daga tauhidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilmul kalam ɗin nan wanda suke intiƙadin Allah da manzon Allah da shi, ilimin falsafan nan, ilimin da ya ginu akan tuhuma, asalin ilimi tuhuma, wato komi kai tambaya ya an kai ta a'a, wanda da shi ne suke kalubalanta dukkanin nasosan shari'a, musamman a babin tauhidi. Da shi ne suke kalubalanta su, suke rusa babin tauhidi na musamman asma da sifat, tambaya. Ilmul kalam ya ginu akan wannan, ya ginu akan a yi interrogating, a sanya tuhuma, a sanya zargi, shine asali cikin samun ilimi. Don haka in ka ce kaza to missa kaza, in ka ce kaza kuma to missa kaza. Don haka sai a ta zulliya, a ta zulliya. Ita ko shari'a abinda ta aza muna matsayin samun ilimi, Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Yasa Abu Hanifa, Numan ibn Thabit, Allah ya rahamshe shi, yake ce al-kalam, al-ilmu bil kalam jahlun, wal jahl bil kalam ilmun. A mahangar musulunci ko kuma a malaman musulunci ga fahimta tasu, ba ga malaman falsafa ba, to sanin ilmul kalam, wancan dai ilmul kalam din, to jahilci ne game da shari'a. Shi ko jahilta shi, to shi a sanin shari'a. Ya zama baka san shi, to shi a zaman ka lafiya.
To wannan ilimin wai sai yake cewa ya samo asali ne daga tauhidi. To ta a'a, mu dai a musulunci babu ma ilmul kalam ɗin wannan da yake magana, ballantana ya samo asali daga tauhidi. To sannan cewar da yayi tauhidi, wannan mujmalar kalma ce. Akwai tauhidi wurin su sufaye ‘yan ɗariƙu, sannan akwai tauhidi wurin ‘yan shi'a, ya suke fahimtar tauhidi? Akwai tauhidi wurin mu'tazila, su ma ya suke ɗaukar tauhidi? Da sauran firak dai da ake da su tun daga waɗancan manya-manya ɗin tushe guda huɗu ko guda biyar, kamar da Imam Al-Barbahari ya bayanin su a Sharh Sunna, da sauran malaman musulunci ma, da ma waɗanda suka samu ƙarƙashin su, kamar yadda Abu Mansur Al-Baghdadi ya ambata su cikin Al-Farq Bain al-Firaq. To waɗannan firak ɗin da ake da su, zaka iske kowace a tushen ta akwai abin da take kallo, take ɗauka matsayin tauhidi. Da haka cewa tauhidi a dunƙule, to wannan yana bayuwa zuwa ga ɗan ɗariƙa ya ɗauka tauhidin ɗariƙa, wanda mafi yawa suna tafe ne akan tauhidin asha'ira, ko kuma ɗan shi'a ya ɗauka tauhidin da sun ka ɗauka wanda yake cikin Usulul Kafi na Kulini, ya iya ɗauka cewa shi ake nufi da tauhidi. Ko kuma mu ahlus sunna mu ɗauka abin da muka sani cikin Alkur'ani da sunna wanda malaman musulunci suka yi bayani na ilimin tauhidi, sai mu ɗauka wannan akan. Don haka kaga magana shi dunkulallen magana ce wadda tana iya bayuwa zuwa ga wancan ko wancan ko wancan. To kenan nan wurin adalcin da za mu yi mai shine cewa mu muna magana akan namu tauhidi. Don haka kenan shi da yake magana, tunda magana shi ta game kowa, domin cikin zancen shi ya nuna zance ne da yake magana akan kowanne musulmi daga cikin musulmi, kowace firka daga cikin firak. Domin mi? A cikin zancensa ya ambato firak guda uku: ya ambata mu'tazila, ya ambata asha'ira da sufaye ƙarƙashin su, sannan ya ambata ahlus sunna, tare da ba lafazin ahlus sunna ya ce ba. Ya yi amfani da can wurin wata gaba da ya so yin abin da ya so yi, sai yake cewa mujassima ko kuma ka kuya kuya ku sufaye, to ba mai shiga sai wa'in wani babi ne ta kawo shiga, tunda addini ya haka magana. To bisa wannan, jama'a musulmi, to sai wannan mutum yake cewa lalle ilimin tauhidi, kaga kenan tunda ya ce haka, mu mun ɗauka har da mu tauhidin da muke akai na gaskiya. To shine wanda malaman wannan fannin suke jefe-jefen kafirci. Abu kaɗan su ce wanda ya ce kaza kafiri ne, haka ya ambata da lafuzza ne. Ka saurara daidai mintin shi na 14 kafin na 15, ko ka ce na 14 zuwa na 15 da saka 42, za ka ji wannan zancen. Yana cewa ilimin tauhidi wanda daga shi ne ilimin kalam ya fito da kuma aƙida, waɗannan malaman babu wanda ya kai su jifa da kafirci. Abu kaɗan su ce wannan, su ce wanda ya ce kaza kafiri ne. Ka diba ka gani. Abu kaɗan su ce wanda ya ce kaza kafiri ne. To riƙe man kalma abu kaɗan. Abu kaɗan. Yanzu don Allah, don girman Allah, ya za a yi a cikin musulunci a ce abu kaɗan sai a ce kafiri ne? Kaga shi gare shi wannan abu yake kaɗan. To kaga nan za ka fahimci cewa wato matuƙar ba sanin ka da addini ta hanyar littafi da sunna ba ne, to abu babba kana ɗaukar shi ɗan kaɗan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi yake cewa da yawa mai magana yake furta kalmar da bai ɗauke ta da wata ƙima ba, sai Allah ya fushi da shi, ya jefa shi cikin wutar jahannama sai dai wannan kalmar la yulqi laha bala, bai ɗauka ta bakin komi. Da haka irin wannan ne sai yake cewa abu kaɗan sai su ta jifa da kafirci. Domin wannan magana cewa abu kaɗan sai ta jifa da kafirci, mu malaman mu tauhidi ba haka suke ba. Bal ma muna tuhuman malaman su na Tijjaniya su adda wannan, wanda zan karanta cikin Jawahirul Ma'ani. Lalle Shehu Ahmadu Tijjani shine wanda abu kaɗan ya jefa kafirci. Ma annahu Imamun fil kufr, jagora ne shi a cikin kafircin. To amma shi ne wanda adda wannan aƙida, ba malaman Ahlus sunna ba. Ba wani malamin Ahlus sunna wanda abu kaɗan shi jefa kafirci. Malamin tauhidi na musulunci babu shi, wallahi babu shi. In ka san wani malami na musulunci, malamin sunna mai watsi da kafirci haka kawai kuma ga musulmi, to ka faɗa, ka ce wane ya ce ma wane kafiri, babu wani mazhar kuma. Wannan ba zai yi ba, domin mu mun kafi kowa sanin haɗarin kafirci, mu muka fi kowa sanin haɗarin kafirci. Da haka mu muka fi kowa taka tsantsan wurin kafirta musulmi. Zalunci ne, yaudara ce cewa Ahlus sunna suna kafirta musulmi. Daman ya ji ga wancan mahaifin shi da aka kawo Kaduna tsawon shekaru don ya kalubalanci bawan Allah Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Da kuma Allah madaukakin sarki don nuna ayar shi alkauniya, sai ya ɗauke Malam Gumi cikin lokaci na yanti wani abu, yana ɗauke shi ya bashi har yanzu yana nan yana jin baƙin ciki da damuwa. Gashi abun tauhidin ya kahu, da'awar ta kahu, shi kuma gashi na abubuwan suna ta lalacewa. Sai ma har wannan lokacin da zamanin siyasa ya dawwaro, ya zan ƙuri'a Ahlus sunna mai ƙuri'a da pagan da mace da namiji da karo da mata aure da kowa duk ɗaya take da kowa. To wannan damar suka yi amfani da ita, suka fara zaburar da issue na maulidi, tunda hidima ce ta tara mutane a yami a yami, to suka samu suna iya cewa wani abu. Amma wallahi a inda aka fito lokacin da ana da'awar sunna, wallahi waɗannan mutanen ba su da ta cewa. To wannan kenan. Don haka ya ji ga wancan mutumin yana yawancin ana kafirta musulmi, kuma duk mai saurari ne ya san yana amfani da wannan yare, kuma duk musulmin da ya ji an ce an kafirta musulmi sai ga, ah, to me za a yi kuma a musulunta? Eh, mutum ya ce la ilaha illallah kuma ka kafirta shi. To za mu je da Tijjani ya kafirta mai cewa la ilaha illallah, kuma ya faɗi ya ce ko ya ce la ilaha illallah kuma kafiri shi ya faɗi, ba wani ba. Don haka Ahlus sunna jama'a, mu shiga taitayin mu, wallahi mu sani cewa duk abun da ake ambatawa na zalunci da ƙaharu da ƙage da ƙazafi zuwa gare mu, wallahi bai kamata ya samu wani sako-sako ba wurin bayanin gaskiya. Ko da kau harshen mu bai wuce bakin ɗakin mu, mu faɗi gaskiya, ba mu san yadda Allah zai kai ta ba. Da haka dole ne a yi bayani, ba cin mutunci, ba ƙaharu, ba ƙazahi, amma dai makari ƙarya ya kai wallahi. A bayya mu malaman mu na sunna ba abu kaɗan suke yin watsi da kafirci ba, amma za mu ji waɗanda ka yin watsi da kafirci abu kaɗan. To wannan mutum a cikin wannan bayani nashi ya ci gaba da cewa wato babu inda aka cika saha da kaulasan kaman sahar malaman tauhidi. Ku ji ga magana. Babu inda aka cika saha da kaulasan kaman sahar malaman tauhidi. Ya faɗi wannan magana a minti na 15 da minti 42, abin nan, minti 15 da saka 42. Idan kuka saurara, ku bi shafin shi, ku shiga shafin shi, za ku ga wannan abun da ya jiya jiya ya yi shi, jiya ran maulidi, ko kuma in ce ran da suke maulidi, abun nan Kirsimeti. Kaga da mun buwa fa an samu wani tawafuki, su suna Kirsimeti, su kuma suna yin maulidi. An gane ko? Kaga kowa na nashi maulidi. Don haka ran da aka yi Kirsimeti, masu Kirsimeti sun kai Kirsimeti, bid'a Kirsimeti, tunda Kirsimeti ba addinin ma taura ita ba, nasu bid'a ce cikin addinin nasu na ƙarya, don ba addinin musulmi bai da alaka da addini, ba ma za mu ɗauke shi matsayin addini. To amma dai tunda sun ce addini, sai mu ce addinin da ba addinin musulunci ba. To wannan abin nasu da suka yi matsayin addini, to babu Kirsimeti ciki. Haka su ma waɗanga da ke jingina da musulunci suna maulidi, babu maulidi a ciki. Don haka sai gashi jiya ana maulidi da wanau, ana su kuma masu kiristoci suna kirsimetinsu. Ni kawo ma tukun da farin ya zan Kun jinkirta maulidin nan da kuka ce Rabiul Awwal ne 12 gare sai ranar Kirsimeti. Don Allah bai kawo wannan. Tun nan za ka gane abin da ake son a cimma. Daman jama'a, aƙida cewa kahirai da musulmi dukkaninsu na Allah ne, kuma Allah na son su. Allah na balma suna dukkaninsu suna ibada ga Allah. Kahiri yana bauta Allah. Wannan aƙida da suke a kanta duk shi ne abin da aka yi ta gewaye-gewayen tallatawa. Cewa addinin su addini ne da za su iya samun sakamako kai ne. Wanda wannan ba abu ba ne ɓoyayye, sananne ne, gaba bayanin shi za a yi shi. Wannan mutum sai ya ci gaba da cewa saha malaman tauhidi ita ce sahar da aka cika ta da kaulasa. Kaga cikin wannan mu akwai zalunci gare mu, don sahar malaman tauhidi namu babu kaulasa kwata-kwata. In ka ji kaulasan, to ya taho ne babin dole, kai ma in baka aza shi nan inda yake ba, to kai ma kana cikin shi, kana tare da mabutan shi ne kawai. Shi ne kawai abin da muke akan shi. Na ce muna nan wurin ba malamanmu ke kafirtawa ba, sai dai in nasu ko kuma na ce i nasu ɗin ma. To ku biyo ni mu saurari wata magana da Shehu Ahmad At-Tijjani zai yi. Wala Allah a wannan zama kamin na an jima Allah ya kai mu da ita ne za mu rufe. Na ce muna Shehu Ahmad At-Tijjani shi a bisa ga wannan na abu kaɗan a yi a jefa kafirci. Ku biyo ni cikin Jawahirul Ma'ani a fasali na biyu, a fasalin shi na biyu mai magana akan falalan wuridin shi, a shafi na 65, yana magana game da muridi irin yadda ya kamata ya zan ya ba da rayuwar shi da tunani ne da komi gaba ɗai zuwa ga shehi ne. Yana magana ne akan wannan. To har yake zargi game da ya zan ga shehunka ya aza ka akan wani abu, kuma kai ya zan garanka akwai wani abun da haka so, wanda kuma yana saɓanin wanda shi shehu ya aza ka akan shi. To ƙarƙashin wannan Aliyu Harazimi sai ya ambato muna, wanda riwayar Aliyu Harazimi daga Ahmad Tijjani riwaya ce ingantatta tabbatatta. Da haka kai tsaye za ka ce Tijjani ya ci. Da haka Shehu Ahmad Tijjani a cikin wannan yake cewa, wato la'anna al-murida fi waqti mutaba'ati al-hawa, domin haƙiƙa shi muridi a cikin lokacin biyar son zuciyar shi, kafiran billahi, yana mai kafirci ma Allah, sarihan la talwiha. Sarihan, libaman kalmar saraha, as-sarahatu, kaga biduni kinayatin wala talwihin, ba da dan kwaniya ba, ba da nuni ba, a'a, a fili. Ka gane? Don karka ce karkai wata fassara game da kafircin, in ma baka gane ba zai ƙara hitan maka da karatun yadda yake. Yace kafiran billahi sarihan la talwiha li kaunihi nasaba nafsahu ilahan, domin ya kasance ya kafa kanshi matsayin ilahu, wani abin bauta. An gane ko? Fi had ya ce a wa'asa amara Allah, kuma ya saba wa umarnin Allah, wa khalafahu, ya saba ma Allah, fa huwa ya'budu ghayra Allah ta'ala ala al-haqiqa. To shi ka a haƙiƙani yana bautar wani Allah ne, laysa min Allah fi shay, shi ba bakin komai yake cikin alaƙa shi da Allah ba, ba ya tare da Allah da komai. Wa in qala la ilaha illa Allah, ku diba jama'a, wa in qala la ilaha illa Allah fi hadha al-hal, qala lahu lisanul hal kadhabta bal anta mushrikun. La ilaha diba ku gani, wai ko da muridi ya ce la ilaha illallah a wannan halin, tunda ya saba ma shehu ya bi son zuciya ta, to a wannan halin ya zama mai kafirce ma Allah. Kana iya cewa to kila yana da wata ma'ana ta kafirce ma Allah, ya ce a ina, wa in qala la ilaha illallah. To jama'a, wani kafirci ne la ilaha illallah take kalubalanta? Ka kafirci ne babba na aqida. An fahimta?
Don haka, don ka gane kafircin da yake nufi, shi yasa sai kawo la ilaha illallah, ya ce wa in qala la ilaha illallah. Wancan matashin prof ya yi tsaye a cikin gaɓoɓin zancen shi tsakanin minti na 15 zuwa 20 zuwa gaba kaɗan haka, yana magana akan Usama bin Zaid, hadithin nan na Usama bin Zaid wanda ya kashe wani bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ɗahe nan wurin. Don haka bai yiwa mutum ya ce la ilaha illallah ka ce mashi kafiri. To ga Shehu Ahmad Tijjani ya ce ko an ce la ilaha illallah nan wurin kuma dai kafircin na nan har da shirka. To mun san wa da gaskiya ba, shin Shehu Ahmad Tijjani ko Professor Makari? Sai ku taya mu biɗa jama'a. Waye ke da gaskiya? Kai ka ce bai yiwa mutum ya ce la ilaha illallah kuma ya zan kafiri ko mushriki. Shi Shehu Ahmad Tijjani ga abun da yake cewa, wa in qala la ilaha illallah fi hadha al-hal, qala lahu lisanul hal. In ya ce la ilaha illallah a wannan lokacin, sai harshen hali ya faɗa mai cewa kadhabta bal anta mushrikun, ƙarya kake, ƙarya haka. Shi yanzu ku diba ku gani, babu ma wani zarafi na zamani tsakanin shi zama shi ce la ilaha illallah da shi zama kahiri, babu. Ga shi abun da shi Adam Ahmad Tijani ka bayani, babu wani zarfu zamanin, bai ba wata madda ta zarfu zaman haka. Fil hal ya ce, ai fi halin wahid, fi anin wahidin kenan. Sadda kaka cewa la ilaha illallah, sannan kake kahirin shi gare shi cikin ga magana. Sadda kake cewa la ilaha illallah, don gashi ya ce wa in qala la ilaha illallah fi hadha al hal, hadha ismul ishara lil aqrab ko lil qarib. Gashi hadha abunda shike qarib, in ba da wata ma'ana ta balaga ba ka to da hadha. Hadha ismul ishara ne na al qarib. Hadha wannan, al hal hali. Ko da cikin wannan hali ya ce la ilaha illallah, to qala lahu lisanul hal kadhabta, ƙarya kakai, bal anta mushrikun, a'a kai mushriki ne. Yanzu dan Allah jama'a, dan girman Allah, da mu ahlus sunna tare da malamanmu na sunna qadiman wa hadithan, da wannan mutum yanzu da muka ji magana shi, wa za a ce wa yana sakin kafirci abu kaɗan? Da haka yana da kyau Profesa Makari ya gyaro ma Tijjani wannan magana, ya ce ya gyaro mai, ya yi mai istidraki, ya ce abin da ya ce ɗin nan riwa Ali Harazimi, ko dai ya ce Ali Harazimi ya mai ƙarya, ko kuma ya ce a ƙarya shi kai shi, ko kuma ya ce sun yi kuskure in suna yi. Jama'a, yana da kyau abubuwan nan mu fahimce su. Wato da yawa nikan so wasu maganganu mu ta yin su gaɓoɓin karatu, in kun lura. Muka yi haka musamman karance-karancen mu na sharhu sunna, galibin rudud nan muka yin su. To amma kamawa ta kai ya zan abu an yi shi mustaqilla saboda wasu dalilai. Don hakan ga mu sani dubarbarun da Profesa Makari yake amfani da su na wofintar da tunanin masu tunani, ku lura da kyau, yana magana yana amfani da wannan dubarar, sai ga yana wani abu kawai ya ruɗe, kawai wata budurwa ta shiga rikici, yana yakune yakune haka. A'a, ko ku kiyaye ba. To wannan dubarat wai don kai ko da baka gano me yaka nufi ba, ka aje hankalinka ka bi shi, saboda sai in hankalinka na da ja ga hankalin mai magana, ko tunaninka na iya ganin wallan tunanin mai magana, sannan za ka gwamawa sai ka gane shi ya fi ka gaskiya ko kai ka hi shi. To amma in tun farko ka ji cewa ya hi ka, bal ma kai abin zargi yake a ce kana da wanga ra'ayi, to nan wurin kaga sai a cika da yaki. Da haka irin waɗannan gwatsine-gwatsinen da yake da abin duk ku watsar da shi, ku zan masu basira, matasan sunna, matasa musulmi, umuman ma musulmi, ko da kuna jin waye wani tubali ya taka yana bisa ga wata ƴan mataka ta ilimi, kar ku ruɗu da wannan, kar ku ruɗu, ku natsu. Ai maganar shari'a ana yin ta ne da dalilin shari'a, tunda ba shi a shari'a ba. An gane ko? To tunda haka nan ne, duk sanda ya magana kai ya tsorata ku da profesanshinci ko bi ku watsar da wannan. Wani ma'auni ne na zamani wanda ya halakar da wasu, ya sa musu ɗagawa sun ƙi karatu.
Sun ka ɗauki kansu sun zamo ba su zamo ba. Da haka ba shi ba ne mahallin niza ɗin, ba shi ne fagen dagar ba. Dagan na nan akan dalili na shari'a. Da in kun lura yana da wannan dabara, wato a wohintar da tunanin mai tunani ko hankalin mai hankali, sai kaga yana wani abu, ban gane ko kun gane ko kun gane ko kai baka gane ba. Kace ko kun gane ko kun gane. Ai ba wala wala cikin hidima, kawai a hito hili ka ce kai kaza kaza kaza. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai magana mu'akkada, dunkulallen magana sarraha ta yake. Gaba guda an gane abin da yake nufi, gaba biyu, gaba uku. Amma ka laɓe haka kana ko kun gane ko kun gane, kun kai ma ba gane ba. Fara wohintar da tunanin mai tunani ko hankalin mai hankali. Sannan yana yawan rashin amfani da nassosan shari'a, ku lura. Sai ya yi ikhtira'in wata ka'ida nan wuri, tunda hidima ce ta harkar larabci. Sai ya ƙirƙiro wata ka'ida sai ya faɗi, ba tare da faɗi wanda ya faɗe ta da inda ya same ta ba. Ku lura da kyau, dama yana daga cikin hikimar mai da wasu maganganu a maraji'u, ya kasance cewa ka kawar da shakku ko kuma ka ƙarfafa hujjarka. Ina fata an fahimci wannan da kyau, jama'a musulmi. Da haka za ka ga yana ambata wasu ƙa'idoji waɗanda wallahi shi ya ƙirƙira su nan wuri. Saboda kai da ka san dalilai na shari'a, ka san kwata-kwata ba su da alaƙa da shari'a. An gane ko? To don haka sai ka ji ya yi molding na wata ƙa'ida nan da harshen larabci. To sai ya gina duk abin da zai gina a kanta. Idan ya samu wani nasi daɗa ko ingantacce ko wanda ba ingantacce wanda zai iya lankwasowa ya goyi bayan wannan, to shi ke da haka sai ka aza ala basiratan ake magana, alhali ba ala basiratan ake magana ba. Da haka yana da raunin amfani da nasosan shari'a wurin istidlali. To kuma daman wannan ba wani abu ba ne wurin 'yan ɗariƙa. Daman idan ka san abun da a haƙiƙanin ɗariƙar, wanda can da ana ta wahala, ana ta wahalar bayani, yanzu ga su ɗan antinan sun hutar, sun hutar, shahida shahidun min ahliha. To in ana ta wani bayani sai su ce a'a ba haka ba, ba haka ba. To yanzu gashi nan ana ji ana gani. Don haka bai cika amfani da nassosan shari'a wurin istidlali ba. Sannan yana amfani da dubara ta nuni akan son haɗin kan al'ummar musulmi. An gane ko? To kaga yanzu musamman yanayin da al'umma take ciki, ga dai jarabawa ta yanayin rayuwa, sannan ga jarabawa ta matsalar tsaro, gami gami. Don haka da ya koma can shikenan sai ga ya tafi da jumhur na gauga. An gane ko? Sai ga ya ja su. Eh, ƙwarai da gaske, ai yana cikin damuwa da halin kaza kaza. To a cikin wannan yanayin sai ya samu ya tallata mugu abin da yake son tallatawa, wanda ya saba aqida da ƙa'ida ta musulunci. Da haka lalle ne mu sani, lalle ne mu sani wannan matashi ba abin kyalewa ba ne. Kun ba shi ɗaya ba, daman ahlus sunna ba mu da wani mutum wanda shine hadafi wallahi, face wanda ya kauce ma abin da ake akai na daidai. Don haka daɗa yana tare da ahlus sunna ne ko bai tare da su, labudda labudda, wadda Ahmad ibn Hanbal yake cewa ma minna illa radda wa rudda alai. An gane ko? Bal ma maganganu ne waɗannan da makamantansu ga sunan na a'imma ɗin ga al'arba'a mashahuran maganganu. Imam Abu Hanifa ya faɗa, Imam Malik ya faɗa, Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, waɗannan malaman guda huɗu suna da maganganun da suke da kamanceceniya da juna masu nuni akan maganar shari'a ana fahimtar ta ne ƙarƙashin littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya saba mashi karantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ra'ayinsu a watsar da shi, a yadda shi. Wannan sanannen abu ne mashahuri tsakanin ahlus sunna. Wannan sanannen abu ne mashahuri. An gane ko? To mu sani cewa wannan matashi ɗai yake da duk sauran matasan ɗariƙa da ma wani wanda ko ya yi intisabi zuwa ga sunna idan ya kauce ma hanya. Akwai abokin shi, sa'an shi, mai da'awar sunna, wanda shi ma farfesan ne, suka taru suna ta farfasa kan matasan da ba su samu sa'a karatu ba. To shi ma ai ba ƙyale shi an kai ba.
Ba ƙyale shi an kai ba, ba a ce ai don ya ci da yana da wasu na ba an ƙyale shi, bal ma abun da yake ji saboda sanin cewa shi wanga illar shi to cikin gida zai yi ma illa, to sai ya gauni wani lokacin sama da wancan na waje. Yadda kasan dai matsalar munafukai ta fi zafi sama da matsalar kafiri, don kafiri ya ja daga. Kamar yadda nake buga misali cewa kawai sai a ga takarda daga wani ko wata daga cikin iyalinka, kuma ka kasa gane rubutun kila saboda rubutun yayi kamanceceniya da na juna yadda suke rubutu, a ce an rantse da Allah sai an kashe ka cikin gidanka, kuma ka tabbatar da kai kana rantsewa cikin gidan da an ka rubutun, don Allah ya za ka kwana. To amma in wata takarda kai kana tabbacin waje an kai wuta, in ka shigo gida ba sai ka ruhe ba, a sai ka ruhe ka huta. To shine illa ai su munafikai suka bata addini. Maki na ciki ya fi wahala, ya fi cuta, saboda sadda zai magana wani da a can gehe zai gwama ku kai da shi. Bal ma irin wanga yaran na zalunci suke wani sai a ce hasada ce, ta hasada ta mi, hasada ta mi? Wani abu ne da ya shahi duniya wanda Allah ya ba musulmi da bai ba kahiri ba. Abinda aka kahire ya hi na hannun musulmi inda na duniya ne. To don hakan ga Ahlus sunna da yana hasada ka kan duniya, to ina sunna take? Shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mi ya riƙa na duniya? Mi ya riƙa? Daga hajaki sai raƙuma sai gona, su ne ya bar duniya ya abin ga. Mi ya tara na duniya? Don haka mu muna batun musulunci ne, batun hasada hasada kun mallaki kaza, ku shiga rami da su kuna ya mu gani. Don haka ba wannan matsalar bace, yaudara ce kawai, ba batun hasada malam. Batun kawai ga matsala ta taso, dole a yi maganar ta, dole a yi maganar ta. In ka ji kawai ana hasada ka, to shikenan kai ka ji haka nan. Ina fatan mun fahimta da kyau jama'a musulmi. Don haka a takaicen takaitawa dai yanzu da wannan hujja guda, akwai ta biyu, akwai ta biyu, amma dai wannan ina ganin la'akari da lokaci za ta wadatar da mu ko gashi da kai na yi. Bal ma ba ta biyu, wallahi akwai hujjoji. Tijjani da yawa da gudu yana kahirtawa, gashi yana cewa ko an ce la ilaha illallah kahircin da ya tabbata, shirkar ta tabbata kuma a wannan lokacin. To balle kai ka laɓe da wancan hadisin da baka san shi ba, baka san kai ne, baka san fiqhun shi ba. Saboda ni, saboda a dunkule bari in faɗa maka wani fiqhun shi ka sani yanzu, shine aza mutane akan zahiri, shine kawai gayat. Domin ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sadda yake tuhuma Usama da sai a qatalta ba da an qala la ilaha illallah ko ba da an qala ha, to ai yana magana ne akan zahiri. Shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya san da munafikai, don yayi bayanin su cikin hadisai ne, alqur'ani yayi bayanin su, kuma ya san su ba musulmi ba ne. An gane ko? Ya san su ba musulmi ba ne, kuma ya san suna faɗin la ilaha illallah. A'a, don haka kaga kenan nan annabi sallallahu alaihi yana aza sahabbai ne zuwa ga zahiri. An gane ko? To yanzu shi mutum ya ce la ilaha illallah a zahiri, mun gami musulmi. Sannan sai muka ga abin da ka walwale musuluncin a zahiri, mun gami kahirci. To kahircin zai tsayawa musuluncin shi wuce, ko musuluncin zai wuce kahircin ya tsaya? Ku lura da kyau jama'a. Bai yiwuwa kana musulmi ka abin da ka walwale musulunci a ce tunda kana musulmi kuma ka tabbata musulmi. Wannan sai dai ga wata aƙida wadda ba ta musulunci. Wannan shine misali daga cikin misalan da za mu ji in Allah ya so tsakankanin ga game da illa da fitinar wannan mutum da kashashabar da ya yi a jiya a wurin wannan taro na nasu na Xmas ɗin da suka canza ma suna. Da haka dai ina sa ran la'akari da lokaci, insha Allah wannan zama a hakan za mu dakatar da shi zuwa ƙarfe 9 na dare insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka yi alkawali. Ababen da suke bisa daidai Allah shi datar da mu, Allah shi gafarta mana kusakuranmu, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su, su ma kansu muna fata Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, su dawo ma addini, su dawo ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hada wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.